A ranar 26 ga watan Yunin shekarar 2026, duniya ke bikin Ranar Yaƙi da Shan Miyagun Ƙwayoyi da Fataucinsu ta Duniya, International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking, ranar da aka ware domin ƙarfafa yaƙi da shaye-shaye da kuma wayar da kan al'umma kan illolinsu. Jigon bikin na wannan shekara shi ne "Choose Health, Choose Life", Zaɓi Lafiya, Zaɓi Rayuwa. An gudanar da shirye-shiryen bikin ne tare da haɗin gwiwar ofishin uwargidan gwamnan jihar Zamfara, da nufin ƙara wayar da kan jama'a, musamman matasa, kan haɗarin da ke tattare da shan miyagun ƙwayoyi da fataucinsu, tare da ƙarfafa su su rungumi rayuwa mai cike da lafiya, ilimi da ci gaba. Masu shirya shirin sun bayyana cewa shirye-shiryen na daga cikin manyan matsalolin da ke janyo lalacewar rayuwar matasa, haddasa rashin tsaro, taɓarɓarewar lafiya, rushewar iyalai da kuma koma bayan tattalin arziki.
Sarkin da ya kira dukkan yasa an ka tara mai uwayen yaran da ka shaye-shaye, ya ce kowane uba ya zo da ɗan shi, in ya zo da ɗan shi za a gaya mai, in dai bai ji maganar uba ne ba ya daina, to idan jami'an tsaro suka tashi suka tafi da shi, kan ma ya ce yana biɗan ya ga ɗan shi. So on those days, wannan lokacin, duka ɗaukar su mun kai, masarauta ta yi sponsor ɗinsu, muka tura su rehabilitation center Kaduna, Katsina, wasu ma har Ibadan muka kai su. So bisa ga wannan, inda ni ƙara tabbatarwa da cewa NDLEA Zamfara Command kun yi nasara da kuka samu jaruma wadda take mai jajircewa, duk abin da za ta yi game da kula da uwayen yara, wallahi na san za ta yi bi izinin lahi, Huriya Dauda Lawal. Sannan kamar da kuka sani, masarauta a shirye take, za ta ba kwamiti goyon baya, duk support ɗin da ya kamata ta bayar za ta bayar.
Don haka suka yi kira ga iyaye, malamai, shugabannin al'umma da hukumomin tsaro da su haɗa hannu wajen kare matasa daga faɗawa cikin wannan mummunar ɗabi'a. Sun kuma jaddada cewa yaƙi da shaye-shaye ba nauyin gwamnati kaɗai ba ne, alhakin kowa ne, tare da ƙarfafa matasa su zaɓi hanya mai kyau ta neman ilimi, sana'a da rayuwa mai inganci. Aminu Garba, Birnin Tudu, Bakandamiya TV.